Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Yadda Ta Kasance da Ni. Shirin Yadda Ta Kasance da Ni shiri ne wanda muke tattaunawa akan zamantakewar rayuwa da kuma har da rayuwar matasanmu na yau da kullum. Kamar yadda kuka sani dai, a yau ina tare da baƙuwata, wato Maryam. Maryam, an masu sauraro sallama.
Da masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Maryam Muktar Abdullahi, wadda aka fi sani da Ukti.
To Maryam Abdullahi, barkanki da shigowa cikin wannan shiri namu na Yadda Ta Kasance da Ni. Ya aiki, ya kuma zamantakewar rayuwa?
Wallahi aiki alhamdulillah, zamantakewar rayuwa ma kuma alhamdulillah.
To Maryama, yau dai a cikin shirin namu ne Ta Kasance da Ni, ina son za mu tattauna ne akan yaudara tsakanin matasanmu wanda yake yawan faruwa a yau da kullum. Kuma sau da yawa akwai matasanmu wanda zaki ga masoyi ne zai zo gurin budurwa, ya zo yana neman ta da soyayya, amma a zuciyar shi da yaudara yake zuwa. Ke a matsayinki na 'ya mace, me kika ɗau, mene ne yaudara a gare ki?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Magana dai ta yaudara, to kamar yadda na sani, kamar yadda kowa ya sani, don ba ma wai iya matashi ba. Akwai yara ƙanana, akwai kuma manya, sannan kuma akwai su kansu matasa. Kowa ma idan aka ce yaudara ya san me ake nufi da wannan kalma ta yaudara. Sannan kuma yaudara tana faruwa ne ko tsakanin matasan, that's ‘yan mata da samari ko? Yawwa, ‘yan mata da samari, sannan kuma akwai ma ko yaro ma ya san me yaudara, saboda ai kaga yara akwai abin da za a yi musu su ma kuma sun san yaudara ne, irin a ce za a yi musu abu a ƙi a yi, ko kuma a ba su abu a kwaɗaita musu wani abu, yawwa, amma idan su kuma su zaci haka ne kuma sannan sai a zo a ba a cika musu Alƙawarin nan ba.
A ɗan kwaɗaita musu shi a Ga ba a cika musu alƙawarin ba.
To kaga rashin cika alƙawari ma a nan kaga ya shigo cikin yaudara. Kaga in aka ce rashin cika alƙawari ma yanzu kaga a wannan da ba ma taɓa kawowa yana cikin yaudara ba, amma yanzu a nan kaga rashin cika alƙawari ma ya Yawwa, ya zama yaudara.
Masha Allah.
To sai kuma yaudara tsakanin 'yan mata da samari, wadda dama ita aka fi faɗa. Kowa ma ita fi sani. Za a ce yaudara, saurayi ya zo ya yaudari budurwa, ko kuma budurwa ta zo ta yaudari saurayi ko? Za a ce ai wai saurayi ne ya zo yana son budurwa tsakani da Allah, maybe ma an kai ruwa rana kafin ta amince masa, to kuma daga baya kawai sai ya zo sai ya tafi ya bar ta, kaga ya yaudare ta kenan. Ko ya je ya ga wata wadda ta fita.
Canza mashi ra'ayi kenan.
A canza masa ra'ayi, ya. Ko kuma dama har a zuciyarsa da wannan fighting ɗin da ya maybe akan ta zo shi ba da gaske yake ba. Ko kuma ita budurwar ce kawai ta ga saurayi, maybe akwai wani abu da ta duba da farko ta ce tana son shi, kuma daga baya sai ra'ayin ta ya canzu, yawwa. Ko dama ita ma ɗin ba son shi take tun farko tsakani da Allah ba, kawai akwai abin da ta gani ne, ko kuma tana son shi tsakani da Allah, wani ne zai zo daga baya wanda ya fi shi a gurinta, amma fa sai kuma kawai sai ta ji ita ta fi ƙarfin wancan.
To amma Maryama, zan so miki wannan tambayan: a matsayin ki na 'yar mace, ke ya kika ɗauka yaudara?
To dai wannan ita ce yaudara. Kamar ya?
A matsayin ki na 'ya mace, na san a zamantakewar rayuwa, kamar yadda muka shirin namu muka yi, a zamantakewar rayuwarki, kin taɓa samun wanda ya yaudare ki?
Ai tun da ni ma na matashiya ce, yawwa, ko ma yarinya ce, kaga ba za a ce ai na ta yi rayuwa ta gaba ɗaya ba a yaudare ni ba ko? Yawwa, to kuma ina matashiya ni ma na kai wannan age gejin da za a ce ai na so sahun da zan yi soyayya, dole ka san yaudara sai ta shigo ciki. Ina tunanin dai ban san ma akwai wanda zai ce maka ai yayi soyayya ba tare da ya yaudara ko an yaudare shi ba. Gaskiya ni dai ban sani ba dai, amma dai ina tunanin kamar wannan dai ba zai faru ba.
To, masha Allah. To dama a tambayar da nake son miki a gaba shine wani irin hanyoyi ake gane mayaudari?
To gaskiya hanyoyin da ake gane mayaudari suna da yawa. Ana gane wani, wasu kuma ba a ganewa sai yaudarar ta zo tukunna sannan ake ganewa. Wani abu ma sai ka tuno, to kenan dama tun baya da aka yi kaza aka yi kaza yaudara ne.
To amma idan ka ce hanyoyin da ake gane mayaudari, gaskiya a yanzu ma a bayyane suke. Saboda gaskiya wani lokacin muna soyayya ne, muna shiga muna farawa ne ba tare da mun san ma mecece ita ba. Saboda kawai za ka ga wasu sun zo sun fara soyayya ba tare da sun san cewa to ai ga wanda ma ya dace in so ba tun farko. To dalilin ma da yasa ake yaudara kenan yawanci fa kenan. To hanyoyin dai su ne mutum ya zo da wasa. Ka gane, irin mutum ya zo ga abin da ya kamata ya yi, ga abin da ya kawo shi, maganar soyayya ce dama, daga soyayya sai aure ko? To mutum kuma sai ya tsaya a ta soyayya, a ta soyayya, a ta soyayya ba tare da irin an shigo da iyaye ciki har magana ta kawo ga a ce za a yi aure ba. Ko kuma mutum ya zo da miki ma da wasu abubuwa daban-daban wanda kwata-kwata ba ma su shafi ma maganan auren ba. To kaga wannan ma ai kawai ma ya riga ya zama mayaudari.
To kina ganin a cikin wannan a hanyoyin mayaudarin, kina ganin nuna birgewa yana daga cikinsu?
Yana daga ciki mana. Saboda kaga dama yanzu rayuwa aka take tafiya, kowa yana so ya nuna irin burga ko? Shi ne dai dama yawan burgewa, kowa ma yana son wannan.
Birgewa, eh.
Kaga matasan mata su suna son wannan burga, su ma kuma sannan mazan suna son wannan burga. To kuma in tafiya ta nisa aka ga wannan abun ba haka yake ba. Sai kaga kuma da an zo daga nan an fara samun saɓani ko kuma an fara samun matsala.
To ai kin ga da yawan matasa za su ga suna yawan ƙorafi su ce ai wata sa'in idan ba an zo muku da wannan burgan ba, ku mata ba ku yawan ba su zuciyanku.
To wasu ba?
Eh, to amma ke a matsayin ki me yasa kika ce haka to?
To ni dai gaskiya ba haka ba ne ba.
Za mu so mu ji dalili.
Dalilin da yasa na ce haka? Ta yaya kawai ka zo min da burgewa? Ai da farko ma zan fara dubawa zan gani to wai kai shin ma waye ne? Ko ba haka ba? Sannan kuma ai a mu'amala kai da kake mu'amala yau da kullum, abubuwan da kake faɗa, furucin bakinka, ka gane? Da kuma kai ɗin ma aka zauna aka kalle ka, ai akwai burgewa da ma in mutum ya maka ita. Ka ma riga ka san abu ba haka ba ne ba. Akwai ƙarya a ciki. Ya. Ita ƙarya ka san yawanci dama ita ce daman maƙasudin wannan abun. Nuna burgewa ce, amma fa yawanci ko da mutum ko shi wane ne dole sai ya shigo da ƙarya cikin lamarin. To idan kai karatun ta nutsu ko kika yi karatun ta nutsu, ai sai ki zaci damu, sai ki ga cewa ai wannan abun ƙarya ne. To ta yaya ni kuma zan biye wannan abun alhali kuma na san ƙarya ne? A'a, matsayinsa fa bai kai kaza ba, to don me yasa zai ce min kaza? Bai kai fa yayi kaza ba, to me yasa zai yi kaza? To kuma idan yayi kaza yanzu, yayi kaza, yayi kaza, to kuma a gaba idan ba shi da shi ya za a yi? Ai kawai kowa dama ya ɗau rayuwa a yadda ta zo masa, ba wai ka ce za ka yi nuna burgewa ka zo ka yi ƙarya ka yi waye ka yi waye ba da sauransu. Gaskiya ni idan ma ka zo min da wani ƙarya ko wani waye kawai, to za mu raba layi ne.
Kada dai ku sha'afa, kuna kallon gidan talabijin na Muhasa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan kuna sauraron mu ne, muna cikin tattaunawa ne tare da Ukti. Wannan a cikin shirin namu ne Ta Kasance da Ni, inda muke tattaunawa da ita akan yaudara tsakanin samari. Sannan kuma ita ta ɓangaren ta tana yawan dai kare matan, amma dai muna son dai mu ji wani irin yanayi ko matasa suke fuskanta in aka yaudare su. Amma kafin mu je wannan gaɓan, zan so in san haɗarin da yake faruwa a yaudara.
Gaskiya dai haɗuran suna da yawa. Saboda kaga ai abin da zai taɓa zuciya, abin da zai taɓa zuciyar ɗan adam ba ƙarami ba ne ba. To gaskiya yaudara tana ɗaya daga cikin abin da yake taɓa zuciyar mutum. Idan aka yi maka yaudara, wani ma baka taɓa manta da shi har abada. Sannan kuma akwai abubuwan ma da zai jawo maka. Wa mace ko wa namiji. Mace abubuwan da zai jawo mata za ka ga yawanci Za ta shiga damuwa sosai. Dole namijin ma yana shiga damuwa, ba wai iya mace take shiga damuwa ba, amma dai damuwa za ka ga mace ta shiga cikin damuwa sosai, ko in ce wanda aka yaudara, mace ko namiji, ya shiga cikin damuwa sosai. Wani ma ka ga abin ya so ya taɓa ƙwaƙwalwan shi. Idan kuma mai sauƙi ne, za ka ga mutum idan wani ya ƙara zuwa gurinsa, idan namiji ne ko mace, za ka ga ya kasa amincewa da shi saboda yana tunanin kamar abin da ya faru a baya zai iya faruwa da shi a gaba.
Kenan a taƙaice dai A taƙaice dai kamar za ki ce cutar damuwa kenan.
Gaskiya wannan babban haɗari ne. Gaskiya dai akwai cutar damuwa.
Kaɗaici ma na cikin.
Gaskiya yana ciki sosai ma kuwa. Za ka ga ai yawanci dama mutum yana barin kanshi shi shi kaɗai. Ba ma ya so ya shiga cikin mutane, idan ma ya shiga baya jin daɗin hakan. To kaga wannan ma ai babban damuwa ne. Dama dai shine damuwan kenan.
Sannan kuma akwai wanda za ki ga kuma duk a cikin wannan za ki ga yana kawo musu rashin cimma burinsu akan wannan. Idan suka shiga wannan damuwar, za ki ga an yaudare su, za ki ga yana yawan kawo musu wannan rashin cimma burinsu, abin da suke so. Saboda sau da yawa za ki ga matasa maza da mata, za ki ga wani zai shiga soyayyan shi ne tsakani ga Allah.
Haka ne gaskiya.
Kuma idan ya shiga soyayyan shi tsakani da Allah, sai ki ga kuma a taƙaice wanda yake tare da ita ko wanda take tare da shin, ita a zuciyarta ba haka ba ne.
Gaskiya dai haka.
Ko ba gaskiya ba? Kuma sau da yawa za ki ga matasa maza da mata suna yawan ƙorafi akan hakan. Saboda za ki ga akwai wanda zai zo ya shiga shigan ba zurfi. Sai ga har ana ma ba su wasu sunaye ne, amma ban son faɗa sunayen saboda masu kallon mu kar su yi dariya. To amma ana ba su wani irin sunaye.
Ana yi dama suna
Sai ka ga wanda a ce wanda ya zo na biyu ma ya zo ya yi overtaking ɗinka, ya wuce ka.
Haka ne gaskiya sosai.
Bayan kai ka gama shuka fulawan ka, ka gama bata ruwa, sannan kuma a zo wani kawai sai ya zo ya cire ma abin da ka shuka.
Gaskiya dai kam akwai wannan abubuwan sosai ma kuwa.
To duk irin wannan kuma yana yawan sa mutum ya shiga damuwa, wanda za ki ga a taƙaice ma wasu za ki ga za su ce su ba su yarda ma akwai soyayyan nan ba. Saboda baran manta ba, akwai shirin mu namu na Yadda Kasance da Ni nan wanda muke yi kai tsaye. Akwai wanda ya kira ya ce shi har yanzu bai yarda da soyayya ba. Wurin shekaran shi 15. Shi dai yana da abokantaka da mutane, amma shi wai a ce soyayya shi bai yarda da shi ba.
Me dalilinsa na haka to?
Har yanzu bai yarda Shi dalilin na hakan saboda ya so wata baiwar Allah.
Ayya.
Da ya so baiwar Allah nan, ya kasance shi ya mata duk wani abu, dinga soyayyan nan nasu da suka yi da ita tun tana ma primary school ne.
Ai.
Tun kin ga tana yarinyar ta kenan.
Wannan soyayya mai daɗewa.
Yawwa, to ya gama renonta, sai aka zo gab da ta gama makaranta haka, sai ta ce mishi iyayensu suka canza mata ra'ayi akan wani ya zo ƙila wanda ya fi shi ne. Kin san iyayenmu su ma suna taka rawan gani.
A gaskiya iyaye suna taka muhimmiyar rawa.
So da yawa kuma akwai wanda za ki ga ta dalilin iyayen ma wasu suke shiga cikin wannan damuwa. Wasu kuma iyayen ne ke sa su su yi yaudare wasu.
Gaskiya kam.
Ba wai muna cewa duka iyaye ba ne suke irin wannan abun, amma sau da yawa za ki ga wasu iyayen suke sa yaran suke shiga wannan cikin su yaudara wanda suke tare da su.
Dama wasu.
Sai ga daga baya ma ƙila idan an yi auren ko kuma an yi zamantakewan rayuwar, za ki ga ai yarinyar daga baya za ta zo ta fara ganewa ai ita an yaudare ta ne dama tun farko, ashe abin da ta gani ba haka ba ne.
Gaskiya kam haka ne.
So kuma akwai abubuwan da wanda in shi aka yaudare shi, akwai wasu wasu irin matakai kike ganin mutum zai bi idan aka yaudare shi wanda zai kwantar da hankalin shi?
To, na farko dai idan aka ce an yaudare ka, ƙaddara ce. Allah ya ƙaddara dama dole idan namiji ne ba ita za ka aura ba. Idan mace ce ma Allah ya riga ya ƙaddara wannan ba ita za ka aura ba. Ba shi za ki aura ba. To idan aka riga aka yaudare ki, Allah ya ƙaddara, to sai ki yi haƙuri. Ko ka yi haƙuri. Haƙuri dai gaskiya shine babban jigo na rayuwa. Idan mutum kuma ya yi haƙuri, to kuma sai mutum ya ɗau matakai na mai cewa kamar wanda kika yi soyayya da shi har ya yaudare ki, idan kun daɗe tare da shi. Kuma akwai wasu abubuwa wanda da ke da shi dama abubuwan nan ko kun daɗe ne ko kuma wata soyayya ma da ke gani ai akwai gyara a cikinta, sai ki zauna ki karatun ta nutsu, ko kuma kai ka zauna ka karatun ta nutsu.
Ki ƙara karantar halayenki.
Cewa yauwa, ka ƙara karantar halayenki kuma sannan ki karanci halayen shi.
Ko halayenka.
Ko kai ma ka karanci halayenka kuma ka karanci halayenta. Ka ga to menene yasa aka yi kaza, aka yi kaza a lokacin nan. Da aka yi kaza sai aka yi kaza. Ka dai tuno mu'amalar taku inda da gyara yake sai ki gyara saboda gaba. Shine dai kawai.
To kuma wani shawara zaki ba wa iyaye wanda aka yaudare 'yarsu? Saboda sau da yawa kamar idan aka yi yaudarar nan, za ki ga ba wai ita kaɗai ba ne ko kai namiji kaɗai ne ya shafa ko ke na mace kaɗai ya shafa. Saboda Damuwan ma yana zuwa har gurin iyaye. Wanda kuma iyaye su ma suna ƙoƙarin taka rawan gani don su ga sun kwantar miki da hankali.
Haka ne gaskiya.
To su kuma iyaye a fannin su wane irin shawarwari za ki ba su?
To iyaye su ma dai idan Allah ya sa ko an yaudari ɗansu ko ‘yarsu, abin da ya kamata su yi shine za su ma su yi haƙuri tunda dai ƙaddara ce, maybe sun sa rai an zo za a yi aure ne ma, saboda kaga wani lokacin ana kaiwa har ga gaɓar yin aure, kuma daga baya sai a zo abu ya zo kuma ya canza. To sai a yi haƙuri a ɗauki abin a matsayin ƙaddara. To kuma bayan an yi haka, in ‘yarku ce da laifi kun sani, saboda gaskiya wani lokacin muna da laifi mu mata.
Ki faɗa. Me yasa kika ce haka?
Ba zan yauwa, eh, muna da laifi mu mata gaskiya.
Eh.
Yauwa.
Wasu irin ƙananan laifi kuke yi wanda kike tabbatar kuke yin laifin nan?
Gaskiya dai akwai laifuka da yawa. Saboda gaskiya mu mata wasu daga cikinmu suna da kwaɗayi da zarmewa. Wataƙila akwai wani da ta gano ta ga kawai shi ya dace da ita a lokacin, sai kuma sai ta zo ta canza wa wannan ɗin. Shi kuma ka san akwai wanda zai iya jurewa idan soyayyar tashi mai ƙarfi ce a gare ki. Akwai kuma wanda kina masa ba za a ɗau wasu lokuta ba zai canza gaskiya. Saboda za ka ga wani lokaci ni akwai wata ƙawata ma da abu ya taɓa faruwa, ita wani ta gani. Wancan kuma an riga an kusa auren su ma, lokaci bai fi saura wata 2 wata 3 ba haka.
Lokaci ya gabato ma.
Ya lokaci ya gabato sosai ma kuwa, kuma duk iyayen abin da ta yi iyayen gaskiya ba su sani ba.
Kowa na ta shirye-shirye.
Kowa fa yana ta shirye-shirye, shi yana nan yana ta shirye-shiryensa, sai ta fara canza masa irin wulaƙanci kala-kala. Abubuwa dai haka wanda ba zai jure ba, kuma Allah sai ya sa shi mai haƙuri ne. Kai ƙarshe abin sai ta yi masa abin da dole ma ya fi ƙarfin ya haƙura.
Eh.
Wallahi to ni kuma dama ɗan uwana ne, sai ya same ni irin yake faɗa min gashi gashi gashi. To ita kuma wanda ta gano za ta aura ɗin ba ta sani ba matansa huɗu. Shi ba auren ta ya zo yi ba, matansa huɗu, ba ma kaga ba zancen maganan aure.
Huɗu. Inna lillahi. Ba ma maganan ma aure, gaskiya ne.
Yauwa, matansa huɗu kuma ba a garin nan yake ba, aiki ne ya kawo shi nan, sai ya mata cewa ai yana nan garin kuma sannan yana can garin yana da mata biyu, ɗaya a nan ɗaya a can.
Ya ɗan mata romon baka.
Yauwa, ya yi mata romon baka irin yana kashe mata kuɗi haka sosai.
Eh, ita kawai ta ga ta samu namiji kawai.
To yauwa, ita kuma kawai sai ta ga yauwa ta yaya za ta auri wannan, gashi dai saurayi ne kuma shi ma duk wani qualities yana da su.
Eh.
Dan ya ma fi wancan irin in kyau za ka yi magana da haƙuri haka, sannan kuma ga shi matashi ne. Amma a lokacin nan ita sai idonta ya rufe, shawara daban, ta yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban wanda za mu bata. A gidansu bata bari an sani ba, ya aka canza mata waya, eh, aka canza mata waya, ba san shi take ba, kawai abin hannunsa take so, ai da haka za ta yi auren.
Ita kawai idonta ya rufe kawai akan abin da take so.
Sai ta fara ƙoƙarin ya za a yi ta rabu da shi, ta tura shi, ta ce kenan wa iyayen ai shi ne ya tafi da kansa.
Eh.
Ta ringa koransa wulaƙanci, ta kawo hayaniya sosai, kai ƙarshe har ya gaji ya haƙura.
Kawo dai hayaniya.
Ta je ta san yadda za ta yi, ta ce a mai masa da komai nasa, dama ba a kawo lefe ba amma duk abin da za a kawo an kawo lefe da sadaki, dama su ne ƙarshe ko.
Eh, eh.
To ba a yi wannan ba dai, an kawo kuɗin aure ne da kuma abubuwan da ba a rasa ba. To ta ce ya zo ya karɓi ma kayansa, shi kuma sai ya ƙi ya karɓa, kawai ya ce ya ɓata, duk sanda iyayen suka shirya sa dawo masa da komai nasa, ya haƙura.
Suka shirya sai su kawo masa kayansa.
Ya je shi zai auri ƴar uwarsa, amma bai auri wata ƴar uwar tasa ba, ya haƙura sanda Allah ya kawo masa wata ya aura. To a irin haka fa ita kuma ta zo wancan ɗin, sai daga baya ta gane ashe yaudaran ta zai yi, ta ce masa ya turo gidan nasu a zo a yi magana. Iyayenta tab a nan ma suka ce ba za su yarda ba. Saboda me za ka mai da su ƙananan mutane waye waye, to yanzu ya za a yi da shi?
Ta wulaƙanta shi ai. Eh.
Sai ta ce ai shi ya ce ya haƙura, dama shi ya mata wulaƙanci. Kaga alhali ba haka ba ne ba.
Ta canza magana.
Ya ta canza magana. To sai fa da abin ya zo ya kai ƙarshe tukunna, sai kuma ta ce za ta dawo wannan. Dan Allah dan Annabi, wane ne in dai kana da zuciya dai ai yauwa yauwa, kuma sannan ka san halinta, kai da za ka yi rayuwa da ita ake cewa mutu ka raba, to kuma za ka so yauwa ta dawo maka da wannan halin ka.
Gaskiya banda wulaƙanci da ta dinga masa kuma. Ka ƙara dawo ka aure ta kuma da irin wannan halin, gaskiya hankalinka ba zai kwanta ba.
To haka ne mana, to ai shi ne wallahi. To a haka dai yanzu ta yi 2-0 ko ba wancan ba wannan.
Tun ba shi. Shi kuma ƙila Allah ya ba shi wata ma ya aure.
Bai yi auren ba dai tukunna, amma dai ya kusa, amma ita dai ta rasa shi.
A to ai yanzu za ka iya ƙoƙarin lallaɓan shi.
Na?
Za ka iya ƙoƙarin lallaɓan shi.
A'a, ai ba zai dawo ba, ba zai dawo ba, amma kuma ita yanzu a zuciyarta tana so wai ya dawo, kuma kaga ai ba zai yiwu ba.
Ya rabu da ita.
Ba zai yiwu ba saboda tun ma a lokacin shi ya je ya samu wanda zai aura, yanzu ana shirye-shiryen a yi auren. To ka gani? Yanzu ya za a yi ma a ce ya zo ya aure ta?
Gaskiya ne.
To kaga gaskiya dai mu mata muna da irin wannan abubuwan, shi yasa.
Sannan kuma yawan iyaye irin wannan idan ya gabato, ko zan ce irin wannan abun ya zo ma yaransu. So da yawa za ki ga wasu iyayen ma basa yin bincike. Wasu iyayen ma su suke ɗora ma yaransu akan wannan, kamar yadda na yi magana a baya. Saboda mene ne? Za ka ga wasu ta fannin iyayen mata ko ta gurin iyayen maza. In suka ga abin hannun wani Sai su ga ai to dinga wancan shi bai da abun da zai ba su, gwara kawai a yi rufa-rufa a haɗa ta da wancan.
Gaskiya.
Yana faruwa sosai.
Sosai ma kuwa, ba kaɗan ba.
Kuma saboda bisa ma wasu bincike da muka yi mu a nan da yake wannan gidan rediyon mu haɗe da TV da rediyo ne, a tashar mu na yadda ta kasance da ni a rediyo mun yi wannan harsashen, kuma da yawa iyaye ne suna contribute, suna kawo irin cikas akan ma yawan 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 macen aure a wannan jiha. Sabida da yawa da muka buɗe layukan wayoyinmu, za ga duk matasa wanda su za su shigo cikin wannan shirin sai su fito su faɗa ai ga dalilin da yasa suka rabu da wancan, ga dalilin da yasa suka rabu da wancan, ai mama na ne ta ce kaza. Ita maman ba labari ma ta ji, ba ta tabbatar da abun ba, amma sai ta ɗaura a kai. To da yawa ma har wani labari ma wanda ya ban tausayi ma, akwai wata baiwar Allah ita ma da ta shigo, saurayinta ya shigo shirin. Kin gane? Da ya shigo sai yake ya ce rabon shi da yarinyar ya kai shekara 7. A dalilin Rabuwar su.
Rabuwarsu kenan?
Saboda shi ya kai ya soyayya da yarinyar har magana aure ya shiga, amma da yake ita wancan yarinyar ta rabu, iyayenta sun rasu. Irin tana hannun gurin 'yan riƙo, 'yan uwanta suka riƙe ta haka, to sai ya kasance ita wanda take riƙe ta tana irin baƙin ciki da shi, irin hassada haka yau da gobe.
Na gane. Na gane. Haka ne.
To sai ya kasance ai dinga ta ga shi gayen yana ɗan rufin asirin shi, irin ai ta so yarinyar irin ta wulaƙanta ɗin nan, irin kar ta aure wanda ba mai rufin asiri ba. Kin ga irin iyayenmu wasu wanda suke da irin wasu zuciyarsu. Sai ya kasance ita wannan yarinyar, wannan matan ta shiga ta fita har ta raba wannan yaron da wannan yarinyar.
Gaskiya kamar haka. Subhanallah.
Wanda ta dalilin wannan rabuwan yarinyar nan da wannan yaron sai ta fita, ta tafi ta je ta tafi yawon duniya.
Ayya.
Wanda a yawon duniyan nan da ta yi yau aƙalla ya kai shekara 7. Amma fa shi saurayin yana kiranta yana samun ta. Kuma amma duk ƴan uwanta ba ta kiransu, ba ta mata magana. Ita ta ce idan har fa ba shi ya aure ta ba, to ita fa ta tsaya, gwara ma ta tsaya inda take. To kin ga irin wannan abubuwan iyaye suna contribute, suna kawo irin cikas, suna haɗa irin suna kawo contribution a irin wannan problems ɗin da yake faruwa ma zamantakewa.
Gaskiya.
Sannan kuma insha Allah muna ba ma iyayenmu haƙuri, Allah kar su zo ga muna tattaunawa su ga muna irin muna caccaka, muna magana akan iyaye. To duka muna kawo shawarwari ne wanda za a samu mafita gaba ɗaya, a samu sulhu. To amma daga ƙarshe zan so in ji Malama Maryam, me za ki ce wa masu sauraron mu akan maudu'in da muke tattaunawa da ke?
Ok, na maganan iyaye da na faɗa?
Yaudara.
Ok, ko maganan yaudara?
Maganan yaudara.
Ok, maganan yaudara.
Kan mu zo maganan iyaye su kuma.
Ok, to maganan yaudara dai gaskiya ba zan ce dai a daina ta gaba ɗaya ba. Idan na faɗa, a'a, ba zan ce a daina ta gaba ɗaya ba. In na ce ma a daina ta gaba ɗaya, ai na san abin da ba zai yiwu ba ne ba.
To. Zai yiwu ba ne.
Ka gane, akwai abin da zai yiwu za ka ce a daina.
Eh. Eh.
Amma yanzu dai ka ce wai maganan yaudara a daina, sai dai in ba da shawara don Allah a yi haƙuri a daina. Ai yaudara babu kyau. Duk wanda aka yaudare shi ko aka yaudare ki ke ma babu daɗi. Za ki ji babu daɗi. Wani ciwo ne, wani raɗaɗi ne a zuciya wanda zan ma ce baya taɓa tafiya. Gaskiya baya tafiya. Idan kwa ya tafi, to dama gaskiya ba wai yaudaran aka yi ba. Saboda ko yaya kika tuna ko aka yi maganar yaudarar ko wani abu makamancin haka, za ki zo za ki ta tuna, za ki ta jin rashin daɗi. Gaskiya. To.
Amma kan ki amsa mana na iyayenmu, muke tambayar ƙarshe.
Allah ya sa zan iya.
Tsakanin maza da mata su wa suka fi yaudara?
Wannan tambayar ta ɗan yi nauyi da yawa.
A'a, ai to ai kin ga ai muna tare da ke kuma za ki iya ba mu amsa kai tsaye.
Eh, haka ne. Haka ne, gaskiya ne. Ai 50-50 ne kawai dama. Both maza da mata kowa yana yaudara.
Ba wanda ya fi wani.
Gaskiya ba zan ce wani ya fi wani ba, saboda idan ka zo ka ji nan a nan gurin, ka zo kai binciken ka su waye suka fi yaudara, maza ko mata. Ka zo nan ka ji ai maza ne suke yaudara. Ka ji abubuwan, to kana tafiya can kuma idan ka ji can gurin za ka ji mata ne, mata ne, mata ne. Gaskiya ba zan ce ga wanda suka fi ba, maza ko mata. Mata suna yaudara, maza suna yaudara. Kawai kowa ma yana samun son zuciyarsa. Sai yaudara ta shiga tsakani. Shi ne kawai, maza suna yi, mata suna yi. Ya zan ba wa iyaye shawara akan tunda aka ce iyaye, to kaga ana magana akan mutane masu daraja, masu hankali, wanda suka san ya kamata, wanda za su nusantar da yaransu akan idan suka yi wani abu ba daidai ba, su ɗauko su su ɗora su akan hanya. To ina ba wa iyayenmu shawara da Allah su daina ba da gudummawa akan yaudara da ake yi tsakanin saurayin 'yarsu haka da kuma yauwa, ko ma'aurata ma gaba ɗaya.
Ko ma'aurata gaba ɗaya.
To saboda wani lokacin ma kuma ba maza ba mata, wani lokacin za ka ga ai maza daga can iyaye maza mata za ka ga su ma 'ya'yansu maza ne. Kaga suna da damar da za su zo su so mace, sun gama soyayya da ita, an gama komai, sai a ce ai ga wanda zai aura. To yauwa, sosai ma kuwa.
Gaskiya wannan abun yana yawan faruwa sosai.
To kaga dai ba yaudara ba ne ba, saboda mutum babu yadda zai yi, amma kuma me iyayen su suka ba da dama a yi, saboda Da za a yi ta zuwa a ce ai ba yaudarar ki ba, ki yi haƙuri, waye waye, ba za ta yadda ba.
Za ta yadda ba.
Kuma parents ɗinta ma ba za su yadda ba. Sannan kuma duk wanda ya ji labari ma ba zai yadda ba. Wasu ma suna cewa ai ƙarya yake, sai da ya gama yaudara ta sannan kuma sai ya zo ya yi ƙarya da cewa iyayensa.
Ya ce ya iyayensa.
Yana faruwa dai wani lokacin dai ƙaryar ake zuwa a yi, amma kuma yawanci dai kafin a yi ƙaryar ana daɗewa. Za ka ga ai sai mutum ya gama sa ransa, ya gama cewa ga da zai kawai a zo a ce ba haka ba. To iyaye dai ina ba su shawara akan da Allah su yi haƙuri dai, iyayenmu a daure a ringa ba wa 'ya'ya shawara da dama kai akan abin da yake ransu, abin da suke so, kar a ringa daƙile su.
Dama.
Gaskiya akwai wani program dama da muke yi, shi ma dai yawanci zaka ga akwai wani wasiƙa da aka taɓa turowa. Ita yarinyar marayu ne su su uku, mamansu da babansu ya rasu, amma suna hannun mamansu, a'a, suna hannun mamansu ya tana da kuɗi haka kuma ita take musu.
'Yan uwansu.
To amma kuma matsalar tunda suka fara tasawa su su ukun kaf cikin su sai ta sa musu sharaɗi akan babu wanda zai kula talaka sai mai kuɗi. Eh.
A wani aƙida suka tashi kenan.
Babu wanda zai Ya, sai suka tashi a su ba sa so saboda ai sun yi kuka akan cewa idan wane ya zo tana raba su da shi, idan wane ya zo tana raba su da shi, idan wane ya zo tana raba su da shi. To ita wadda ta rubuto mana wasikar ta turo tana cewa ita tana tare da wani na farko da take tare da shi, maman ta hana ta ta aure shi, ta rabu da shi, kuma har yanzu yana cikin zuciyarta, idan aka bata dama a yanzu aka ce ta aure shi zai aure ta, ita ma kuma za ta aure shi. Na biyu ma haka, maman ta raba ta da shi, ba wai don ba shi da kuɗi ba, a'a, yana da rufin asiri daidai gwargwado, amma kuma bai kai ita yadda take so ba. Ka gane? Sai kuma na uku shi ma sai ta zo sai ta kore shi ƙarshe da wulakanci da komai, ya zo an yi magana kuma ita ba ta jin magana irin ta ji shawara haka. Tana faɗin cewa 'ya'yanta ne, ita bata auri miji talaka ba. To kaga ita wannan su ba yaudara suke yi ba, amma idan suka zo sai a ga kamar menene, wani ma zai ji tsoron zuwa gurin su saboda yawwa, saboda zai ce ai idan suka zo in an aure su ga abin da zai faru.
Kusa da su.
To dai a ƙarshe wanda aka kora na ƙarshen ita yana son ta, kuma ya ce ko a ranar maman ta ba da dama akan ya aure ta, a ranar take so ai komai da komai za a yi. Amma me ita maman sai ta ki. Akwai wani abokin baban da ya rasu can fa, babba ne da 'ya'ya haka da mata haka, sai kuma ta ce shi zai aura saboda irin shi ya shahara, babban mai kuɗi ne, za a yi magana a kai. To irin haka su sai suka ce su ba yaudara suke yi ba, sai dai a zo a yaudare su, kowa ma yana zuwa sai dai kawai ya zo ya tafi. To kaga wannan ita ta ba da
Kuma kin ga irin wannan abun yana shafan wasu gidajen. Saboda za ga wani gidan mai kuɗi ne, amma shi yana son wani ma ya zo ya nuna yana son.
Sosai ma kuwa. Eh, haka ne. Yauwa, haka ne sosai ma kuwa.
Amma kuma wasu kuma sai ga suna nuna ai idan kai baka isa ba ma bai kamata ma ka zo ko gaban gidansu ka nema wannan auren ba.
Yauwa, haka ne kam. Gaskiya dai kam haka ne kam haka ne. To gaskiya dai kaga iyaye a nan sun ba da ai muhimmiyar gudunmawa akan wannan faruwar abubuwan haka. A zo kuma a zo mutum sai ya zo, yes, ba da niyyar auren zai zubar, ai da haka ake ƙarya, sai ya zo mutum ya zo ya taimako ƙarya saboda kun ce ku sai mai kuɗi. In ma aro zai ta yi, mutum ya aro mota, ya aro kaya, ya aro waya, ba shi yasa dai ake yin hakan ba. Sai a zo a yi ta samun matsala, ku nan kun gama yadda da shi, kuma daga baya sai ya aure ta, sannan kuma sai a san asalin waye shi. To kaga irin wannan ai babu daɗi. Kuma wani lokacin su ma yaran idan suka gaji, wallahi su suke cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai a bari ka zo gidanmu ka aure ni. To kaga ina kan irin wannan kuma magana.
To, Malama Maryam, muna godiya da wannan shawara da aka kika ba ma iyayenmu. Ni ma a gefe na zan ce to iyayenmu a dinga haƙuri, a dinga ba ma yaranmu dama suna fito da wanda suke so, kuma a tabbata wanda suke son an san waye shi, an san halayensa, an san kuma daga ina yake zuwa.
Shine kawai Gaskiya.
Sannan kuma a tabbata a yi dogon bincike, sannan wannan yarinya a haɗa ta da wanda take so. Kasance da ni sai a saurare mu sati mai zuwa don jin sabon wannan shirin.